Cewa wani daga cikin waɗanda suka gabaci wannan al'umma ya kasance mai tsananin bautar Allah, ya bauta wa Allah ba ƙaƙƙautawa tsawon shekara 70. Tsawon shekara 70 ba abin da yake sai bautar Allah, ba dare ba rana. Wata rana ya fito sai idansa ya faɗa kan wata mace, daga nan kuma sai shaidan ya shiga zuciyarsa. Lokaci guda shaidan ya rikita masa zuciyarsa, ya je zauna da ita tsawon kwanaki 7. Daga lokacin kuma daga baya kuma ya farfado daga cikin wannan ɗimuwa da shaidan ya jefa shi ciki. Ya fito a hargitse yana ƙoƙarin neman inda zai tsira ya tuba da rayuwarsa. Yana tafiya, yana faɗuwa, yana sujjada, yana sallah, yana faɗuwa, yana sujjada, har ya je ya samu wasu mabarata ne, mabukata ne haka suna kwance da daddare ɗan tantinsu. Sai ya faɗa tsakiyarsu, tsakiyar mutum biyu daga cikinsu sai ya kwanta. To akwai wani rahib cikin masu bauta da ya saba zuwa wurin wannan miskinai kullum da daddare ya kawo musu gurasa. Su 12 ne, to yakan zo kowa ya bashi gurasa ɗaya. To da ya zo a daren ga wani ya ƙaru na 13, ya zo da gurasa 12 ya raba ya ba wa kowa, sai na ƙarshe bai samu ba. Sai makarshen ya ce, me ya hana yau ba za ka bani yi gurasa ta ba? Sai ce, to yadda aka yi akwai wanda na ba wa biyu, tunda a duhu ne, da dare ne, ba su san da shi ba, ya shigo ya kwanta cikinsu. Da aka tashi rabon gurasa ya zauna, saboda a lokacin yadda ruwaya ta ce ya taho da tsananin yunwa, wato a jigace yake, ya wahala. Saboda haka yana zaunawa ana rabon gurasa, aka zo daidai inda yake aka bashi ya karɓa. Kafin a je kan na 12n da aka saba bawa sai ta ƙare. Mutumin nan zai tafi sai ya ce, limaza tahbisu alayya raghifi, me na yi zaka hana ni kuma gurasa ta yau? Sai ce, to duk yadda aka yi akwai cikin ku wanda na bashi gurasa biyu. Sai suka ce, wallahi kowa ɗaya ka bashi, tunda su ba san da kowa guda ɗaya ka bashi. Mutumin nan yana cikin wani matsanancin hali, da ya ji haka sai ya fito da gurasan nan sai ya danka ma wancan da bai samu ba. Shi kuma kafin kashe gari ya mutu. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa da aka auna ibadarsa ta rana 70 da kwana 7 da ya gurin wannan matar banzan, sai wannan kwanakin 7 suka rinjaye shekaru 70. Aka ɗauko gurasarsa aka auna ta da kwanaki 7, sai gurasan nan da ya kyauta da ita sai ta rinjaye wannan kwanakin 7. To shine Abu Musa al-Ash'ari yake cewa, uzkuru sahibar ragif, ku riƙa tuna wannan mutum, to kakkure na aikin alkhairi, ba ku san me zai shigar da ku aljanna ba. Wani abin da kuke zaton kamar ba wani abu ba ne, tana yiwa ya zama shine sanadiyar shigar ku aljanna, ba wanda kuke zaton shine wani abun ba. To kaga wannan sanadinsa ingantacce ne zuwa Abu Musa al-Ash'ari. Kuma abin da malamai suke cewa irin waɗannan labarai da za su zo da wani abu na gaibi, to bai yiwa a faɗe su da ijtihadi, sukan ce suna da hukuncin rafi'i, wato daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan labari ne na wani da ya gabata cikin al'ummar Banu Isra'il. Sauraka an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya sanar da su, shi kuma Abu Musa al-Ash'ari abin ya bashi, wato ya riƙe shi a kwalwarsa, sai yasa sai da ya zo mutuwa yake gaya wa ƴaƴansa cewa ku riƙa tuna uzkuru sahibar ragif, ku riƙa tuna ma'abocin gurasa. To ibadarsa ta shekara 70 ba ta kai shi gidan aljanna ba, sai gurasa ɗaya da ya bayar fi sabilillah ya haƙura. Shine wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. An sayar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka shahara da wannan sifa, sukan ɗauki abu su ba ma wani mabukaci ko da kuwa suna da cikin tsananin buƙata, buƙatar su ba ta hana su bayar ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tut'imu at'ama, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama, Kuma ka yi sallama ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda ba ka sani ba. Wato wanda yana nuna kowa da kowa ka yi masa sallama, domin yi wa kowa da kowa sallama